أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu cikin wani littafi mai albarka, littafi na ƙawa'idi don sanin makamar ibada da aiki da shi. Mun kwana a babi na 12 wancan sati, rana ita yau ranar Alhamis. Yau za mu ci gaba a wannan babi na goma sha wato ainihin uku, babun a fada'ilul wudu, babi na mustahabban alola. Malam ya ce, wa amma fada'ilul wudu fa sab'atun, amma mustahabban alola guda bakwai ne. Awwaluha, na farko, mawdu'ut tahir, mutum ya kasance ya samu bigire mai kyau, bigire mai haske yadda zai yi alolar. Wakilatul ma, kuma ya karanta ruwa, ya samu ruwar da zai yi alolar da shi wacce ta kasance daidai, ba wadda kamar zai yi wanka ba, banda israfi, banda zubar da ruwa da yawa. Bila haddin, amma ba tare da iyakance ba, ba a ce kofi biyu zai yi alola wa mutum ba ko kofi uku. Sai dai ya zo a hadisi cewa manzon Allah ya yi alola wato ainihin da mudin shi, mudin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma yi wanka na zanaba da sa'i. To mutum sai ya kiyaye ta akalla yanzu kofi, misali madaidaicin kofi kawan guda uku zai iya mai alwala, ya dan karanta ruwa, kar ya yi israfi a ciki, saboda almubazzaranci ba shi da kyau, kamar yadda Allah yake faɗi a cikin alkur'aninsa mai girma, yake cewa inna Allah la yuhibbul musrifin, Allah baya son masu barna da dukiyarsu, masu barna da abubuwan amfani. Na'am, mala ya ce summa du'a, summa tasmiya, sa'an nan mutum ya faɗi bismillahi kafin ya fara wato ainihin gabatar da alolan, kamar yadda wato ya zo cikin hadisi cewa kullu amrin zibalin, dukkan wani wato ainihin al'amari da mutum zai aikata musulmi, zibalin, ba ta da wani daraja, ba ta da wani ainihin samun lada, kai tana da matoyin albarka, wadda la yabda bi bismillahir rahmanir rahim, wadda ba a wato ainihin fara shi da bismillah ar-rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai. Na'am. To farilla a mustahabi ne faɗin bismillah. Summa du'a, sa'annan addu'a, yayin da mutum ya gama alwalan kuma ya je can ƙarshe bayan ya wanke kafafuwarsa na dama da hagu, sai ya yi addu'a. Wannan addu'a ita ma mustahabbi ce. Gashi addu'an nan, mala ya ce wahiya, ita ce, Allahumma ja'alni minat tawwabina, ya Allah ka sanya ni daga cikin masu tuba, masu yawa yawan tuba gare ka, ka sanya ni cikin masu astaghfirullah wa atubu ilai, masu komawa zuwa gare ka. Waj'alni minal mutatahhirina, ya Allah ka sanya ni daga cikin masu son sarki zuwa gare ka, masu wato ainihin yin sarki da kyautata jikinsu da yin tsafta zuwa gare ka. Waj'alni min ibadika salihina, ya Allah ka sanya ni cikin bayinka sarkaka masu wato ainihin yin aiki salihin, ingantattu na ƙwarai domin ka. Wasiwaqu qablahu, bayan mutum ya kasance ya yi wannan addu'ar, shikenan sai ya wuce zuwa ga sallah ko masallaci ko yadda zai gabatar da farillar sallarsa ko sunna. Kuma daga cikin mustahabbai akwai aswak, akwai wato aswaki. Mutum ya kasance ya yi aswaki kafin ya fara alwalan, shine wasiwaqu qablahu, kafin mutum ya fara alwala ana son ya yi aswaki, ko kuwa in ya zo wurin kurkuren baki ya ɗan sa ya sassa ya ɗan goge. Amma malamai sun yi bayani cewa an fi so kafin mutum ya fara alwalar ya kasance ya sa yasinsa ya goggoge wato ainihin wato haƙorarsa kafin nan ya fara wanke hannayensa ya ci gaba da alola, ba sai ya zo lokacin kurkuren baki ya sa ya sassa ba. Na'am, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadisi yake cewa ya so ya umurce dukkan musulmi da su kasance sun yi asuwaki kafin ma su fara sallah. Wannan umarnin ma yake cewa ya so ya farlanta saboda girman aswaki.
Saboda girman aswaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya rasu yana tare da aswakin nan a wato ainihin bakinsa. Duk da dai ba tarihi muke bayani akai ba, amma mun zo bigire ne na girman aswaki saboda kyautata baki da kuma tsaftar abin da ya shafi mafurta wurin magana. Na'am, mala ya ce wa takraru maghsulihi, sa'annan mutum ya kasance ya sake ya maimaita yadda yake wanke wannan. Misali, shafan fuska ko wanke fuska, mutum ya maimaita bayan ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku. To na biyu da na uku wanke fuskar da zai yi, na ɗaya farilla ce, na biyu da na uku duka suna cikin mustahabbi. Na'am, marrataini, so biyu biyu, au salasan, ko wankewa so uku uku. Na'am, sai mala ya ce wata ya munu a abaihi wa ina'ihi, sa'annan ya wato ainihin damaita sa ƙwaryar alwalarsa a gefen wato damarsa, kuma ya tabbatar da bayan ya sa a gefen dama, duk gabar da zai wanke ya gabatar da dama akan hagu. Misali, idan ya sa ina'i a nan gefen dama, to ya kasance in zai fara wanke hannayensa, in ya kamfata ruwan bayan ya wanke hannu kenan zuwa wuyan hannu, to ya kasance in ya kamfata ya zo zai yi shafan fuska, in zai zo ya yi shafan hannu, ya wanke dama kafin nan ya zo ya wanke hagu. Na'am, sai kuma kasancewar kwaryar alwalar a buɗe take, shi yasa aka ce wata ya munu ina ihi, kwaryar alwalar ana son a sa a gefen dama saboda a buɗe take, mutum ya ji daɗin ɗiba ruwan yana aiki da shi da hannun dama. In ko buta ce, tun da yanzu zamani ya kawo mu akwai buta, akwai kuma famfo wadda ake alwala da shi kai tsaye da an buɗe. To shi buta, tunda hannun dama ita take ɗiba ruwar, sai buta a sa shi a hannun hagu, ta yadda hannun hagu in ya ɗan tankwarar da butar, hannun dama zai wato ainihin tara, sai kuma a wanke hannun damar da shi. Haka ma da buta, za a yi amfani da buta ana zubawa a kafar wato ainihin dama, a wanke, a wanke, bayan an gama sai a ɗauki butar kuma ta dawo hannun wato hagu. Wasu haka suke, sai kuma hagu ta wanke. A'a, an fi so dama ne riƙa ayyukan, a bar butar a hannun hagu a riƙa zubawa, kuma damar tana ci gaba da wanke wato ainihin hagun, saboda ana son hannun dama ta kasance ita ce take yin ayyuka, musamman ma abin da ya shafi ayyukan alkhairi. Shi yasa ma idan mutum ya shiga khala, bayan ɗaki, ana so ya kasance hannun hagu ita zai yi sarki da ita, wato hannun dama ta riƙe buta, hannun hagu tana wanke wato ainihin farji da dubura. Na'am, kasancewar inta fada'ilul wudu, fada'ilul wudu, mustahabban alwala sun kare a nan. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasanatan wa qina adhaban nar. Ya Allah, karɓa mana ibadunmu, ka gafarta mana kurakuranmu, ka jikan magabatanmu, ka sanya mana alkhairi a cikin rayuwarmu da albarka, kara mana buɗi, ka kara mana haƙuri da juriya, ka dahar da mu hanya madaidaiciya.